Wata budurwa ce ta turo da tambayarta. Bikinta bayan sallah.
To.
Tana son kuma ta je ta gidan mijinta a matsayin budurwa cikakkiya.
To.
Waɗanne abubuwa za ta yi amfani da su don ta je ta a matsayin daga ita ba zai yi tunanin ƙari ba? Saboda ana cewa wasu matan idan suka yi tsallake-tsallake ko suka hau sama ko suka tsallaka kwata ko wani abu, wasu mazajen sai su ka jin kamar wai ba a budurwa suka je ba. Sun canja kamar yadda ake ba su labari.
Allah sarki.
Sannan kuma tana so ta kasance mai ni'ima. Idan ta je ta gidan mijin ya tabbatar da cewa ya auri matar da yake so.
To.
To wanne tanadi za ta yi kafin Allah ya kai ta wannan gida?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haka qadarihi wa miqdaril azim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To magana ta gaskiya, magana farko ta kace ta je a budurwa.
Ta je a budurwa.
Ana samun matsaloli da yawa. Mata budurcinsu yana buɗewa, wata ta hanyar saduwar aure, wata kuma a'a kawai yanayin ɗabi'a, wata ta jinin al'ada. Ga su nan dai akwai matakan da ke kawo mace budurcinta ya buɗe. Wata ɗaukar abu mai nauyi, a wata yayin da ta faɗi, a wata lokacin hawa babur ko hawa doki ko tsallaka wani abu. Duk wannan yakan kawo mace ta buɗe. Ka ji ta kamar ta yi wani abu daban kuma ba ta yi ba. Mace ta je gidan mijinta a me?
A budurwa.
A budurwa. Akwai shawarwari.
To malam.
Sannan kuma akwai magunguna wanda inda za ku yi amfani da su a maganin gargajiya wanda iyayenmu da kakanninmu shekaru dubunnai da suka gabata suke yi. Kafin nan wani ya taɓa yi min waya yake cewa a taimake shi da shawara. Matarsa ce, kai subhanallah, malami zai ji abubuwa kala-kala.
Gaskiya ne wannan.
Cewa ya malam, matata ce na aura. Yau sati 3 na kasa shigarta.
Tirga shi.
Yake cewa to shi yana ta tunanin ko shi ne bai da ƙarfin shigar, ya halatta a musulunci ya gayyaci abokinsa ya zo ya buɗa mai hanya.
To. To.
Na yi shiru.
Tare suka ba da sadakin malam?
A'a, shi ai mafita yake nema.
Oho, to ai.
To ai a sadaki ma ba a ba da sadaki. Sadaki. Kai, wato tun da ka ji ya faɗi wannan maganar, duk kishin namiji ka je na neman fatawa a ba shi umarni ya gayyato wanda zai zo ya buɗa masa hanya, shi fa bai da ƙarfin da zai buɗe hanya.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To nan take dai na ce masa kai da Allah dakata da Allah, ba wanda zaka gayyata, musulunci bai yadda ba, al'adar Bahaushe ma ba ta yadda ba.
Ba ta yadda ba.
Bari a baka shawarwari, samu man zaitun goga a jikinka. In na ce a jiki kowa ya san inda nake nufi. Ba ni ma in ɗan riƙa suturcewa tun a to ai akwai abin da na tunani kuma.
Ai malam tunda baka sa gilas ba. To shikenan malam.
Eh, amma dai ya sa a jikinsa ko a gaba, na ma faɗa a gabansa, kai miji ka sa a gabanka. Gogi wannan man zaitun ɗin shi ma. Goga a shi, ita ma ka goga wa macen, kun fahimci abin da ake nufi. To insha Allahu in kama ma za ka ji shi kenan lafiya lau masha Allahu. Da izinin Allah, ba ma sai ka ce ka je ka gayyato wa ba.
Wani aboki ba.
Ka ga la ilaha illallah. To fa shi wannan tambaya yayi, yanzu akwai ɗumbin mutanen da watakila kuma haka za su yi kawai.
Da ba za su tambaya ba.
Da Allah wane kaji kaji, da Allah ka zo akwai matsala fa.
Hasbunallahu. To shi wannan kenan bai samu daren farko ba?
Ai to ai wancan shine ya buɗe mai daren farkon.
Wancan ne ya samu daren farko.
To kuma gaskiya haka a musulunci da al'ada ma kuskure ne.
Allah ya kyauta. Gaskiya ne.
To saboda haka idan mace tana son ta me ta je a budurwa, da za ku samu garin hulba, a sami wato bagaruwa ta jima.
Ta je a budurwa.
Bagaruwan nan tana da fa'ida sosai. To a tafasa garin hulba da bagaruwa. In an tafasa su ana haɗawa da ganyen magarya.
To.
Abubuwan nan guda uku. Garin me?
Hulba.
Ganyen me?
Magarya.
Sai me?
Sai kuma Ɗayan na manta malam.
Ka manta ɗayan?
Eh, to ai To ai tunda ka gani, to bagaruwa malam.
Bagaruwa. Ya kai kake da saurin mantuwa ne?
Ai saboda mace ake bi wa laƙanin.
Da maza ne.
Yawa, da zai yi wa riƙe. Allah ya taimaki malam.
Zan yi maganar namijin goro da kanamfari nan gaba.
To shi ke da malam.
To in ta samu wannan da za ta tafasa shi. Ta riƙa saukewa in hutu, idan iza sakana hararatuhu, idan tururinsa ya me ya ɗan daidaita, ya zama wato ya ɗan huce, in ta shiga ta yi ɗauke kenan, to da izinin Allah za ta haɗe gam, za ta matse, ta koma budurwa. Ko bazawara ce ta yi wannan abun, ta koma budurwa. Samu bagaruwarki, samu ya sunan shi?
Hulba.
Hulbaki, samu me?
Eh, ɗayar malam.
Ganyen magarya. Ya ake kake manta?
Ba manta nake malam, saboda mata ake bayani.
To shikenan.
Yawwa.
A samu ganyen magaryas, ki tafasa, ki zauna, za ki haɗe, amma da sharaɗi.
To.
Duk mata da take da ciki kar ta yi wannan abun.
To, ciki na haihuwa?
Ciki na haihuwa, inda kina da ciki, babu ke babu bagaruwa. In ba haka ba za a rasa ta ina ɗan zai fito.
To. Hasbunallah.
Ke da ake so gabanki ya laushi ya buɗe, to ya tsuke ya ƙara mannewa. To akwai matsala. Sai ki ga kin karkice.
Garin neman gira?
Eh.
Sai a rasa ido.
Wannan malamin nan ne ya gaya mu wannan, gashi sai an mun operation. Operation ake so operation?
Operation duk ɗayan daidai malam.
To ba daga ni ba ne ba. Matar da take da ciki ban ce ki ba, amma 'yan mata da matan da suke da dame da 'yan mazaje duk za su iya gudanarwa. In kin bi wannan, insha Allah za ki ji a budurwa. Kuma bai halatta dan kin yi lalata
Ki je
da wani kafin aure ki gaya wa mijin ba.
Ah, malam, ko da ya tambayi gaskiya?
Ko ya tambaye ta. Ke wai da Allah gaya min gaskiya, kin taɓa wani abu? Ce ne ban taɓa komai ba, ba abin da na taɓa yi.
To.
A to ai shine magana. Ki ta istighfari, tsakaninki ne da Allah. Akwai wani kes da ya taɓa zuwa wajena. Mace ce ta je ta yi wani abu wanda bai kamata ba. Ita ga ta mumina. Ita ga ta abin nan. Mijinta ya tambaye ta ina ta zai, ki gaya min gaskiya, ya bata Qur'ani, wai ta ce ita kuma a yadda ta je ta yi kaza, har wani ma ya yi abu kaza da ita.
La ilaha illallah.
Ta faɗa kuma ya sake ta. Aka bugun waya ana neman fita, na ce ta kashe aurenta, ta ce masa ba inda ta je.
Kawai.
Eh. To ya za a yi ta faɗa? Ai mai ba da fatawa mu haɗawa muke so, ba a riƙa wargazawa ba.
Haka ne, gaskiya ne.
A haɗa kawai. Yanzu na taɓa jin malamin da yake maganar cewa akwai wadda ta bugo masa waya. Ɗanta. Ɗanta mai shekara wajen 11 ko abin da ya kama da haka. Ba namijin ba ne, ba namijinta ba ne, na saurayinta ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma suna zaune. Wata mata ni ta taɓa bugo min ta ce ita fa ta je wani waje ta yi abu kaza. Tana tunanin ta nemi yafiyan mijinta, ta gaya masa, na ce kina gaya masa zai saki ki.
Ƙwarai kuwa.
Kai ki sake ki gaya masa. Ce ne dai kawai dai ranka ya daɗe a yafiye mu. Ba kuma wannan muna ba ku magana ba ne ba wai ku je ku yi ku nemi wannan.
Yafiya.
Wallahi wuta Allah zai sa ku.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Saboda haka muna faɗa ne ga waɗanda suka tsinci kansu a haka.
Allah ya kiyaye.
Allah ya kare, Allah ya shirye mu. Iya abin da za mu ce, Allah ya me? Allah ka shirya mu.
Shirya mu.